Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna da alheri ya kai muku. CoLDEF, ofishi mai kula da amsar kuɗin ƙasa ga azzalumai ɓarayin ƙasa, ya kai ma General Tchiani ziyara. Kuma a rahoto daga Firizidankin CoLDEF da kanshi, ya ce a cikin wata 11 zuwa shekara guda, wata 12, sun sami miliyar 12 kuɗi zalla, banda wai wasu abubuwa da suka amshe. Daga kuma HCN, Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur, wanda aka kafa ofishi na 'yan Nijar da suke ƙasashen waje, sun kai ma Prime Minister Ali Lamine Zeine ziyara, sannan kuma sun kai ma President na CCR ziyara da kula da yara da General Salifou Mody tare da rakiyan General Salo Barmu suka je suka zamna da ƙananan yara wanda aka je su ma su gani aikin soji da ƙoƙari da ake da sauran labarun ƙasar mu Nijar. Dai 'yan uwa, carte biometric, carte na ƙashi na AES na zamani a Maraɗi ana na ana cikin yi. Tunatarwa ne ga duka 'yan Maraɗi, ku ruga da gudu ku je ko Commissariat Central ko kuma Commissariat ta Marché Central ta babban kasuwa ko kuma commissariat guda uku na arrondissement, premier arrondissement, deuxième arrondissement, troisième arrondissement. Takardunku, takardar aihuwa, takardar nationalité, certificate na wurin zama, sannan kuma da hotuna guda huɗu da diplôme ko kuma wata takarda wanda take nuna aikinka idan kana yi. Abu ne wanda wajibi ne mu duka mu tashi mu yi, kuma kafin mu gani a sauran jihohi daban gaba ɗaya. 'Yan Maraɗi, dan Allah kowa ya je ya yi carte kin shi biometric ta zamani. Dan yin carte na zamani tsaro ne ga ƙasa kuma kariya ne ga kai kanka mutum. Kar ka zarganiyanka a cikin gari, a cikin ƙasa ko kuma zuwa ma wasu ƙasashe makwabta ba tare da matsala ba. Daga CoLDEF mun gani na cewa sun kai ma General Tchiani ziyara, sun bayyana mashi aiki da suka yi musamman ma na wannan shekara. A hutawan da suka yi, Firizidankin CoLDEF ya ce a wata 12 nan kaɗai sun tattara kusan miliyar 12 na sefa kuɗi cash, banda ƙaddara wanda suka amshe. A shekara da ta huce, lokacin da suka kai ma General Tchiani suka yi mishi bayani, a wannan lokacin sun ce sun amshe miliyar 63, yanzu ana zancen kuɗin sun kai miliyar 74. Abu ne na ƙoƙari, duk da cewa da 'yan ƙasa muna fatan mu gani su wane ne wa'annan ɓarayin ƙasan wanda suka saci kuɗin ƙasar mu suka ɓoye, tun da yana da kyau ɗan ƙasa ya san wane ne ya saci musu kuɗi. General Tchiani ya ce mantuwan tarihi mugun abu ce, kuma sanin abin da ya huce shi yake sa mu gyara gaba. Fatan da muke, CoLDEF ta hiddo mana list a ce yau daga Mara an amshi miliyan 100, daga wani an amshi miliyan kaza, tunda a hakan zai sa 'yan ƙasa gobe su nisanci duka wa'innan mutanen. Dan a gaba duka 'yan ƙasa ko kuma manyan mutane masu ɗaukan ma'aikata aiki, ko kuma in an dawo ana yin wani zaɓe ko ma na menene, 'yan ƙasa su san da cewa wane ɓarawon ƙasa ne, azzalumi ne. Fatan da muke ga CoLDEF kenan, a bayyana ma 'yan ƙasa listikin mutanen da suka yi mana sace-sace. Amma kuma sai mu jinjina na ƙoƙarin da suke yi na cewa gashi nan suna amsa arzikin ƙasa ga mutanen da suka sace. Muke fatan insha Allah kuɗaɗen nan ko ƙaddarorin nan da ake amshewa a sa su a wurin da ya kamata don ƙasa ta amfana da shi. Idan mun yi zancen HCNA, Haut Conseil des Nigériens de l'extérieur, bayan mun gani an yi babban taro na 'yan Nijar da suke ƙasashen waje, sun zo Niamey, an yi taro, an tattauna kwana 2, kuma muka gani aka zamna aka kafa ofishi biro na wannan Haut Conseil. Sai muka gani masha Allah sun zamna da ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangaré, kuma yanzu muka gani sun je sun kai ma Prime Minister Ali Lamine Zeine ziyara, ya bayyana musu tafiyan ƙasa kuma menene tunanin da ƙasa take yi, kuma ma abun da ƙasa take so daga 'yan Nijar na ƙasashen waje, musamman ma na cewa 'yan ƙasa su kare mutuncin ƙasa a waje, 'yan ƙasa su kula da karatu na ɗiyansu. Ni na san abin da nake muku magana idan mun ce 'yan Nijar da kuke ƙasashen waje, ku kula da ba ɗiyanku karatu mai kyau na kirki. Yaron da za ku haifa a ƙasashen waje ko a ina ne, idan ya girma bashi da karatu, bashi da ilimin kirki, kun cuce shi, kun zalunce shi. Yaro zai girma a ƙasan da yake ba zai amfanar da ita ba, shi kanshi ba zai samu ya yi wani aikin kirki ba, sai aikin wahala ko kuma ya shiga delan kansa, shaye-shaye da sace-sace. Sannan kuma in Nijar kin kuka maido shi haka, ba shi da karatu, ba shi da ilimi, ƙasa ya zo shi baƙonta ne, bai san komi ba, kenan ta ne zai rayu? Kun ɓata ma yaro rayuwa. Abu ne mai matuƙar muhimmanci da Prime Minister ya yi ma mutanen 'yan Nijar mu duka na cewa in mun aihu a ƙasashen waje, ɗiyanmu suka girma lokacin karatu, mu sa su lakwal, mu ba su ilimi mai amfani. Abu ne wanda na ceton yaro, wai ba wani bariki ba ne muke ma yaro, haƙƙin shi ne akan uwaye. Na biyu shine Prime Minister ya yi ma Haut Conseil maganan Su zo su riƙa bunƙasa arziki a cikin ƙasa, abu mai mahimmanci wanda ƙasarmu take buƙata. Masha Allah, gaskiya diaspora mu na Nijar a ƙasashen waje muna da yawa, ko ƙasashen Afirka ko Asia ko Europe kin, muna da mutane wanda alhamdulillah suna da abun hannunsu, wanda in sun zo sun kama a Nijar, insha Allah arziki zai bunƙasa su.